Fa a halin yanzu 'yan majalisar wakilai ta Najeriya sun mara bawa Bola T baya da nufin a assasa dokar Cyber Security Levy. Sannan kuma an umarci masu POS da su rijista kafin 7 ga watan Julai. Idan ba ku manta ba, jiya na saki bidiyo a inda nake muku bayani da cewa CBN sun saki sabuwar doka ta inda za a dinga cire muku 0.5% na duk wani transaction da kuka yi a bankunan ku. Da har na ce muku dokar ta ce za a dinga cire maka ₦50 a duk 10,000, 500, duk 1,000 da sauransu kamar da kuke gani a sama. To dai a cikin reps ɗin Najeriya wasu na bin goyon bayan talaka da nufin cewa a kansile wannan dokar. Har suka ce su da motion ɗin da za a saka CBN su fasa wannan dokar ta ƙarfi da yaji. To dai ɗazu ya aka yi aka suka ce sun fasa yin wannan motion ɗin. Kuma na gaba, an ba wa duk masu POS a Najeriya wa'adi zuwa 7 ga watan Julai da duka su je su yi wa sana'a su rijista. Kamar gani, Corporate Affairs Commission suka ce fa ba wai POS na bankuna kawai ba, har na fintechs irin su Opay, PalmPay, Moniepoint da sauransu. Ƙara cewa wannan wa'adin da aka bayar ba wai an bayar ne domin a musguna wasu 'yan kasuwa ba, an yi shi ne domin kowane ɗan Najeriya ya amfana. Har gari suka ce a shekarar 2023 fa 'yan Najeriya sun yi asarar kimanin naira biliyan 4.4 a sanadiyar POS, damfarar POS a Najeriya. Kamar da suka ce POS channels were reported to be one of the most exploited payment channels by fraudsters. Ma'ana POS na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake 'yan damfara suka fi amfani da shi wajen sata kuɗin mutane. Sannan data daga FIRS ta nuna cewa fa akwai case ɗin damfara ta POS kimanin 1,994, wanda shi ma ya kai kimanin naira miliyan 428. Wal idan ka san wani mai POS, ka masa sharing wannan bidiyon. Sannan kuma kada ku manta ku tagging Baba Bola T domin yanzu ya ga abin da ke faruwa fa a Najeriya, ba a son wannan dokar tashi. Shin me ra'ayinku? Allah sa mu dace.